Gabanin mu fara, a karatun da ya gabata mun gaba ta shigo ta abin da ya shafi sulhu da waɗanda suke 'yan ta'adda. Saboda hadisan da muka karanta a wancan karatun hadisai ne da suke jan kunnen musulmi kada su shiga fitina. Kuma yana daga cikin fitina kashe musulmi ko yakar musulmi, musulmi ya ɗau makami ya dinga yakar musulmi. Muka yi ishara zuwa ga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fifita wanda ya nisanci fitina akan wanda ya shiga cikinta, kuma da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa in har fitinar ta samu, mutum ya zama shi za a kashe ba shi zai kisa ba, don gujewa abin da yake na ukubar Allah. To kuran wannan gaba yasa nake ga tunda ta dace da kuma yanayin da ake ciki na maganar sulhu da wasu daga cikin waɗanda suke wannan ta'addanci na garkuwa da mutane da ɗebe dukiyoyinsu da kashe su da ɗaure su da sauran abin da yake wanda ba daidai ba. To sai na ga kafin mu wuce gabar yana da kyau mu ɗan ƙara tambihi a kai. Abu na farko dai, duk musulmi mai hankali ba zai yi faɗa da sulhu ba, saboda Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cewa sulhu alkhairi ne, wa sulhu khair. Da haka in dai an samu husuma tsakanin mutane biyu ko tsakanin wasu jama'a da wasu, to sulhu yana cikin abin da musulmi ya yarda da shi kuma ya imani da shi, da haka ba zai faɗa da shi ba. Ta wannan nake cewa ba ma ƙin sulhu wanda za a yi shi daidai da yadda shari'a ta yadda ta so, wanda zai kawo zaman lafiya a cikin al'umma. Abu na biyu, ba ma tuhumar wani daga cikin gwamnati ko kuma daga cikin malamai ko daga cikin mutane wanda suke ƙoƙari su ga an yi wannan sulhu, musamman abin da ya shafi niyyar mutum. Ka ce mutum baya yi dan Allah ko yana yi dan kaza, wannan abu ne mai wahalar gaske, domin Allah madaukakin sarki shi ya san abin da ke cikin zukata. In baka da wata hujja bayyananniya ta fili, to baka da dalilin da zaka tuhumci mutum cikin niyyarsa a cikin wani aiki wanda yake ganin na alkhairi ne. Mu abin da muke faɗa, idan har hukuma ta gamsu cewa ba za ta yaƙi waɗannan mutane ba ko ba za ta iya ba, sulhu za ta yi da su, to a yi shi yadda Allah maɗaukakin sarki ya umarni. Shine abin da muke faɗa a dunkule. Asali abin da yake daidai shine hukuma ta yaƙi waɗannan mutane, saboda sun saba wa Allah, sun saba wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, sannan sun saba wa duk wani abin da yake na hankali na dokar ƙasa da ma dokar duniya gaba ɗaya. Mutum bai ji ba bai gani ba, ka far masa, ka ɗebe dukiyarsa, ka kama shi, ka ɗaure shi, ka yi cinikin shi, ka kashe shi. Babu wani mai hankali da zai tabbatar da wannan, kowane irin addini yake. Kuma wajibi ne akan hukuma, kan gwamnati, ta kiyaye wa talakanta jinin shi da addinin shi da dukiyarsa da mutuncin shi. Da haka abin da yake kanta shine ta yaƙe su, ta ga ta gama da su da abin da duk za ta iya. Saboda me? Saboda haƙƙinta ne, kuma sun taka doka ba ma ta addini kaɗai ba, duk wani mai hankali a duk inda yake a duniya. To idan ya zama da hukuma tana ganin hakan ba shine maslaha ba, ko tana ganin hakan ba zai yiwu ba, to in har za a yi sulhu da su, to a yi shi kamar yadda Allah yake so da manzon Allah. Tunda su musulmai ne, haka nan masu yin sulhu da su musulmai ne, haka nan waɗanda za a yi sulhu a kansu ɗin musulmai ne. To sai a yi abin yadda Allah da manzon su suke so. Abu na farko, sai ma an tsaya an zauna an tattauna, malamai da ɗaliban ilimi sun yi wa waɗannan mutanen matsaya tukun addini a wani babi za a je su. Muna da almuharibun. Almuharibuna ka iya cewa 'yan fashi wanda za su tare hanya ko su shiga cikin gida su da makami su kashe mutum su ɗebi dukiyar shi, ko su tare hanya qutta'u turuq wanda za su tare hanya su fashi da makamai su ɗebe dukiyar mutum. Muna da wannan a shari'a, kuma satin da wucewa mun yi ishara, Allah yana cewa inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Wannan aya tana bayanin hukuncin muharaba. To waɗannan mutanen sun muharibun, za a ɗauke su in su ne, to ga abin da Allah ya faɗa a kansu. Ta wani ɓangaren kuma za mu kalle su a matsayin khawarijawa waɗanda suke wa gwamnati tawaye, suke wa hukuma tawaye, suka ɗau makami suke yakarta. Domin duk wanda zai yaƙi jami'in tsaro Ya kashe shi, ya yanke shi, ya zubar da jinin shi, yana yakar hukuma ne. Saboda shi jami'in tsaro yana matsayin hukuma ne, yana wakiltar hukuma da cikin abin da yake. To ta wannan ɓangaren za mu ce musu bughat ne. Akwai waɗanda ake kira al-bughat. Allah ya ce fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, da Allah ya ce wa in ta'ifatan min al-mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Allah ya ce ku yi sulhu tsakanin bangarori biyu na musulmai da suka yi fada. Sai Allah ya ce fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, in ɗaya wa ɗaya zalunci ta kiyarda da sulhun, ta fita daga umarnin Allah, fa qatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Allah ya ce a yaki wannan har ta koma zuwa ga abin da yake na umarnin Allah. Waɗannan albughat su ma suna da babi, malamai na yin bayanin hukuncin albughat ko hukuncin alkhawarij. Wasu suna cewa albughat da alkhawarij abu ɗaya ne, wasu malamai na cewa albughat daban, alkhawarij daban. To waɗannan mutane za mu ajiye su a wannan gida ne sai a ɗauki hukuncin wancan a ɗora musu, ko kuma za mu kalle su a matsayin a jama'a ne musulmai suka yi faɗa da wasu jama'a da musulmai, da haka za a zo a yi musu sulhu. To abin da dai nake son faɗa a wannan gaba, dole sai an ma saman musu gidan da za su shiga a babi na fikihu, sannan a yi magana hukunce hukuncensu. Wannan kuma aiki ne na malamai da ɗaliban ilimi, kuma alhamdulillah waɗanda za su wannan aiki daidai gwargwado a kansu. To a nan yana da kyau hukuma da wannan abin ya shafa, kafin ma a tafi maganar sulhu ko yaƙarsu ko wani, amma a addinance ma a zauna a san a wani babi suke, saboda a bi wannan babin a tsife shi filla filla. Abu na uku, sulhu malamai na kasa shi gida biyu. Akwai sulhun ja'iz, sulhu halattaccen sulhu, shine sulhun da aka yi shi a bisa adalci, shine sulhun da aka yi shi ba tare da an zalunci wani ɓangare ba, ba a taimaki mai ƙarfi ya danne mai rauni ba. Wannan sulhu din shine wanda Allah yake so kuma yi umarni da shi, kuma akan shi hadisai da ayoyi suka kwaɗaitar ai. Kaso na biyu kuma akwai sulhu wanda yake a jair. Wancan sulhu na farko ja'iz, Ibn al-Qayyim yana cewa fa sulhu jaiz bayna al-muslimina huwa alladhi yu'tamadu fihi rida Allah subhanahu wa ta'ala wa rida al-khasmayn. Ibn al-Qayyim ya ce sulhu wanda yake halattacce tsakanin musulmai shine sulhun da aka yi shi a bisa neman yardar Allah, sannan kuma a yi ƙoƙari a yaddar da ɓangare biyan da suke husuma, waɗanda za a yi sulhun, kowane ɓangare ya gamsu cewa an yi sulhu kuma an yi abin da ya yarda, dan yana cikin sharaɗin sulhu sai an samu yadda tsakanin ɓangare biyu. Sai Ibn al-Qayyim ce fa hadha a'dalu sulhi wa ahaqquhu, wannan sulhun shi yafi kowanne adalci kuma shi yafi cancanta. Wa huwa ya'tamidu al-ilma wal adla, shi wannan sulhu yana girwa kan ilimi da adalci, ilimi da adalci. Fa yakunu al-musalihu aliman bil waqi, ilimin da ake nufi shi wanda zai yi sulhu, wanda zai zama tsakiyar, ya zama ya san me yake faruwa, ya san waƙi'i me yake faruwa, sannan arifan bil wajib, ya san me kuma ya wajaba a yi, sannan kuma qasidan lil adli, kuma zai ne dan ya adalci. To wannan shine sulhu halattacce. Sulhu na biyu shine sulhu haram ko sulhun ja'ir. Duk da an kira shi sulhu, to amma abin da ke cikin shi banna ne. Shine sulhun da za a taimaki mai ƙarfi ya danna mai rauni. A ce kai an cuce ka, yi haƙuri kurin ka je shi kenan, ka yi haƙuri, kai kuma da Allah ka ƙyale shi, ga ɗan wani abu ma je kai. Wannan sulhu ne haramtacce. Ko sulhun da zai ƙunshi sharaɗai wanda suka saba shari'a. A zo sulhun ɗaya daga cikin ɓangare ya sa sharaɗan da sun saba shari'a. Manzon Allah yana cewa as-sulhu ja'izun bainal muslimin, sulhu ya halatta tsakanin musulmai, inji manzon Allah. Sai ce illa sulhan harrama halalan aw ahalla haraman, amma banda sulhun da zai halatta haram ko ya haramta halal. Duk sulhun da zai haramta halal ko ya halatta halal, ya haramta halal ko ya halatta abin da yake na haramun ko ya haramta abin da yake na halal, to wannan sulhun ba sulhu ba ne. Ibn al-Qayyim cikin Ilamul Muwaqqi'in ko A'lamul Muwaqqi'in yana cewa kasirun min adh-dhalama al-muslihina yuslihu bayna al-qadir adh-dhalimi wal khasm ad-da'if al-mazlum. Yace da yawa daga cikin masu yin sulhu, azzaliman masu yin sulhu, haka Ibn al-Qayyim ya ce, da yawa daga cikin azzaliman masu yin sulhu suna daidaita tsakanin mai ƙarfi azzalimi da kuma abokin faɗa mai rauni wanda aka zalunta. Sai su mai bima yarda bihi al-qadir sahibul jahi, sai su sulhun da shi mai ƙarfin zai yarda da sulhun. Shi mai ƙarfin shine aka mai abin da yake so. Wa yakunu lahu fihi al-hazz, Ya zama yana da rabo cikin wannan sulhun. Wa yakunu al-ighmadu wal hayfu fihi ala ad-da'if. A cikin sulhu ya zama tauye haƙƙi da zalunci kuma an yi wa mai rauni ne. Ibn al-Qayyim ce da yawa daga cikin masu yin sulhu azzalimai haka suke. Yace wa yazunnu annahu qad aslaha, kuma mai yin haka ya ɗauka wai yayi sulhu. Sai ce wala yumkinu al-mazlum min akhdhi haqqihi, ko wala yumakkinu al-mazlum min akhdhi haqqihi. Shi mai sulhun ba zai ba wanda aka zalunta dama ya karɓa haƙƙin shi ba. Wa hadha zulmun, wannan zalunci. Bal yumakkinu al-mazluma min istifa'i haqqihi, abinda ma zai yi shine wanda ma'ana aka yake azzalimi din shi za a ba dama, yumakkanu zalim min istifa'i haqqihi, shi wanda yake mai zalunta shi za a ba dama ya samu haƙƙinsa, ya samu biyan buƙatar shi ba. Summa yatlubu ilayhi bi rida an yatruka ba'd haqqihi, in ya samu abin da yake so sai a ce to idan yafe wani abu kaɗan. Yace to wannan ba daidai ba ne. To shi yasa anan muka ce dole a tsaya a yi sulhun da Allah da manzon suka yarda. Sannan in mun kalli yanzu abin da yake faruwa ga abin da muke ji muke gani daga waɗanda suke gudanar da wannan sulhu, za mu ga kullum ɓangare ne suke magana a kai. Akwai garuruwan da ake shiga, su ake kashewa, su ake ɗebe a dabbobi, su ake kama mutanensu, ake garkuwa da su. Akwai kuma masu wannan aikin wanda suna jeji, in sun shigo suke banda su je jeji. To me yasa kullum muke ji an je gurin waɗancan ba a zuwa gurin waɗannan? Abin da yake daidai in an je gurin waɗancan waɗanda su abin da ya fi cancanta su a yi musu faɗa, nuna musu haramcin wannan aiki, tunda su suke yin zalunci. Ko da suna da wani abin da suke fakewa da shi, an musu kaza, an musu kaza, sai a nuna musu wannan ba dalili ba ne a shari'a. Ba dalili ba ne a shari'a dan wani ya maka laifi ka kama wani, ba dalili ba ne. In wasu sun kashe ku kuma ku farwa gari, ku farwa wancan gari, ku mai da abin ya zama sana'a, wannan ba dalili ba ne a shari'a. Sai a gwada musu wannan, sannan kuma a gaya musu nauyin da yake kansu na zaluncin da suka yi. Sannan kuma gobe sai muga an koma gurin waɗancan ƙauyawan da ake kashewa, ake ɗebiya dukiya, sai a zauna a ji adadin mutum nawa aka kashe musu, dukiya adadin nawa aka ɗebe musu, mutum nawa aka kama musu wanda suke hannu, mutum nawa aka ji wa rauni. Sai a tsaya a yi lissafin duka haƙoƙinsu. In diya ce za a biya nawa diyar ta kama, in dukiyarsu ce nawa ta kama. In an gama wannan sai a koma gurin waɗancan a ce to ga abin da kuka yi waɗannan. To sai a kira duka ɓangarorin biyu, a zauna da su, da wanda zai sulhu a tsakiya, kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, gari kaza ba su yi komai ba, kuka je kuka yi musu kaza, wanda kuka kama da wanda duk kaza ga haƙoƙinsu. Ku yanzu anan dan muna son zaman lafiya, wani irin rangwame za ku iya yi akai? Ku kuma me za ku bayar akan wannan abin da kuka yi? In an gama kowa kuma ya kama kamun shi. Amma ba da za a yi mu je mu zauna da waɗanda suke farwa mutane, suna kwashe dukiyar mutane, sawa'un mu musu wa'azi ko mu musu wa'azi ba, mu basu da makamansu, kuma mu ba su wani abu, ko mu yi musu alƙawarin wani abu, ko mu ce bukatun za a biya. A gefe guda kuma wanda shi ake kashewa ake zalunta shi kuma ba ruwanmu da shi, sai a za a zauna lafiya. Wannan sulhun ba zai yi haka ba. Dole sai an kalli duka bangarori biyun, kowanne sai an kalle shi, wanda duk yake da haƙƙi a tsaya a bashi haƙƙin shi. Shi yasa malamai cikin ta'arifin sulhu suka ce ba makawa sai an samu yadda ɓangare biyu. Wanda yana cikin rukuni na sulhu, yana cikin ta'arifi na sulhu, ya zama biri da tarafai ne, ɓangare biyun da wanda yake da'awa da wanda ake da'awa kan shi sai sun samu daidaito sun yadda. Ba wani ba ne zai je ci musu albasa da bakin su. To shi yasa kaga muke magana cewa a gyara. Sannan kuma a matsayin gwamnati na gwamnati, ba daidai ba ne ki sulhu da mutum a nan ki ce ya daina kai hari rijiyar lemu, amma ki bashi yana zuwa Miltar ko yana zuwa Kurna ko yana zuwa Bacirawa. Haka ake yi. Idan yanzu an ce Birnin Gwari da nahiyar nan sun zauna lafiya, ai wani sai abin da yake faruwa, waɗannan da aka yi sulhu da su sun daina taɓa mutanen Birnin Gwari, amma suna shiga Naija, suna shiga wani guri su yi. To me aka kenan? Kaga kenan ka kare wasu 'yan tsirari, ka kuma bar su sun bazama wannan. Shi yasa in haɗaɗɗen sulhu za a yi, dole a yi ƙasa gaba ɗaya. Yadda mutum zai kashe mutum a Katsina, a ƙauyukan Katsina, ya yi laifi, to haka idan an yi sulhu da shi a nan, in ya tafi Zamfara ya kashe wani, to ya yi laifi, ya kare sulhu. Haka nan idan ya tafi Naija, idan ya tafi Kaduna, in ya tafi duk inda ya tafi a Najeriya ya kisa, ya karya sulhu. Ba wai kurin a ce tunda an yi sulhu da shi nan ba kuma a bar shi da makaman shi, kuma ran da ya ga dama kurin ya ɗau makami ya shiga gari ya kashe wanda ya ga dama. To shi yasa a takaicen takaicewa dai abin da muke faɗa, in za a yi sulhun nan a tsaya a yi shi da dukkan rukunansa da gabansa gaba ɗaya, ta yadda ɗin za a san da gaske ake yi.
Amma ba wai ya zama na wani ɓangare ake kallo ba, kuma ka je gurin mutum sulhu yana da mai kuma ya taso abin shi da makaman shi da ƙarfin shi da komai, ta yadda ma zai iya fitowa ya ci gaba yana barazana yana wannan. To wannan shine mu abin da muke faɗa, amma ba wai muna cewa sulhun kada ai ba. Idan dai ba abin da hukuma za ta iya yi sai shi din, kuma an yi shi za a samu maslaha da zaman lafiya, to a yi shi, amma a kiyaye sharaɗan shi ta yadda za a kashe fitinar gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya ba mu zama lafiya. Akwai littafai da malamai suka rubuta akan abin da ya shafi sulhu, akwai sulhu akan abin da ya shafi dukiya da haƙoƙi, akwai sulhu akan abin da ya shafi jini. Duk wannan malamai sun rubuta. Akwai sulhu tsakanin musulmai da kafirai, akwai abin da ya shafi sulhu tsakanin ma'ana mutane da suke faɗa. Duka wannan malamai sun yi bayani, kuma an koma da kamar malamai za a samu bayanai a ciki, ingantaccen bayani. Da haka hukuma ta zauna da manya-manyan malamai a fara tahdidin waɗannan mutane ma a wani babi za su su. In an gano babin su kuma a shiga, in an zauna malamai aka ba malamai aka haɗa malamai suka zauna, muhawara ce za su yi. Za su shiga babin bughat ne da khawarij, ko za su shiga babin almuharibuna, ko za su shiga babin kaza, don an iyakance kuma sai a yi dirasa. A ga to duk malamai ba abin da malamai ba su yi bayani ba. In suka yi bayani daki daki sai a ɗauko, sai a ga akan me za a ɗora. Ta nan ma za a gano shin sulhun ma da za a yi da su yanzu ya dace. Tunda a zahiri mu abin da yake bayyana gare mu kuma shine abin da duk wani mai tunani zai gani. A nan mutane ne suka karya doka ta Allah da ta annabin Allah a matsayin mu na musulmi, suka karya doka ta ƙasa ba da wani haƙƙi. To a nan kuma hukuma a yadda yake sananne a zahiri ta fi ƙarfin kowa. To dan me zaka ta magana kan sulhun wanda ka fi ƙarfi kuma yana abin da ba daidai ba? Ai ana magana sulhu ne idan ya zamana ya fi ƙarfinka ko ƙarfin ku ya zo ɗaya. Amma yanzu hukuma ta fi ƙarfin kowa, to dan me ma za a tafi ga zuwa cewa aje ana lallaɓan shi, ana ba shi haƙuri, har suna fitowa suna tahaddi, suna kaza, suna kaza, suna kaza. Haka wannan gabar ya kamata a duba ta sosai, saboda kullum ana gina abu ana kallon gaba ne. Ko Allah da ya ce a yi hukunci kan wanda ya kisa kan yau, Allah ya gina shi ne akan yadda za a kare rayukan mutane da dukiyansu har abada. Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun. Da haka ba wai ana yin sulhu ba ne dan yanzu kurin. Idan ya zama yanzu an tabaka, to gobe za su ware su ma kenan, ji a ja ba su haƙuri, ji ma su ware. Kaga ba ɗauko hanyar da za a gyara ba. Kuma duka abin ba abin da yake a zahiri a iya fahimtar mu da sanin mu, wallahi ba gagara yayi ai maganin shi ba. To dan me ma za a tsaya ana ta lallabi, ana lallashi, ana wannan, har mutum ya fito yana tunkawo? Kowa ya ga bidiyon da Bello Turji ya fito yana kafafa, yana cewa kaza kaza, yana magana kan wasu malamai, yana cewa in sun isa su fito kaza da kaza. Kafin shi nawa aka ya manta. Kafin ya fara fitowa a bidiyo yana wannan maganganun, Shekau ya zo ya yi ba abin da Shekau bai ba. Zai yi maganganun shi, ya yi izgilin shi, ya daga bindiga ya harba kaka kaka kaka. Yanzu yana ina? Ya zama tarihi. To shi ya manta da wannan, yake fitowa yana kaza. Kuma abin da ya manta shi Turji yake wannan surutan, duk fa abin da yake gaba ɗaya Allah maɗaukakin sarki ƙyale shi yayi, ya jinkirta masa. Ba za mu cire kalmar kyalewa, jinkirta Allah ya mai. In Allah ya ga dama ciwon hannu zai sa mai wannan dan yatsan. Idan ya sa mai ciwon hannu, wannan yatsan ya ishe shi. In zai mallaki duniyan nan kaf gaba ɗaya ba zai ji daɗin ta ba ciwon ɗan yatsa. In Allah ya ga dama ido, Allah ya ga dama hanci, in Allah ya ga dama sauro zai sa mai sauro. To kai ɗan adam da kake mai rauni, rauni na ƙarshe, kuma ga fito kana kafafa, kana saban Allah, kana cewa wai kai, wai kai kaza, kai ne miskini, kai ne abin tausayi. Wallahi duk wanda ya san Allah ya ga wannan bidiyon da yake alfahari yana kaza, wallahi san shine abin tausayi. Waɗanda ka kashe ba asara suke a gurin Allah ba. Wanda ka ɗebe a dukiya ba banza ta tafi ba. Kai kake ganin ka ci banza ko ka kashe banza, amma wallahi duk wanda ya san Allah ya san kai miskini ne abin tausayi. Cikin sakan Allah zai halakar da kai. An yi wanda ya fi ka ɗaga waye da awa allantaka, ba zai kai da yake da awan musulunci kana cewa kai musulmi ne, amma ga fito kana cewa wai kai kaza, wai kai kaza, kuna nan, kuna nan. Lokaci ne bai yi ba, komai yana da lokaci. In lokaci yayi shikenan an gama da kai, sai tarihi. Za ka daina ruduwa da wannan, ka daina ruduwa da wannan. Kana tunanin ana zuwa ko gwamnati na zuwa gurin ka ana so a yi sulhu, kana baka da wani ƙarfi a gurin Allah. Duk abin da kake lokacin Allah ya ga dama in mutuwa ka ta zo, sauro Allah zai kashe ka da shi, sauro. To wace kafafa za ka yi? Babu. Da haka akwai jahilci a tare da su, da rashin sanin Allah, da rashin sanin meye rayuwa, da rashin sanin tarihi. Mutum yana karanta tarihi ko yana kallon rayuwar nan, wace kafafa zai yi? Waye bai mutu ba a ƙasar?
Shugaba ko talaka ko mai kuɗi ko mace ko namiji ko ya wani nau'i ne bai mutu ba? Babu, babu kuma wanda zai dawwama. To kaga me zai zo yana kafafa da irin waɗannan abubuwa da to da haka dai ya dace a tsaya a kalla abin da za a yi kuma a yi shi yadda zai zama na daidai. Muna roƙon Allah ya datar da mu.